Me sunanka?
Mastur Shehu Ɗahiru.
Masme?
Mastur Shehu Ɗahiru.
Me Mastur?
Suna ne.
Shekarunka nawa?
19.
A ina kake da zama?
Panshekara.
To, ba mu labari wannan sace-sace da aka yi na Adaidaita Sahu. Kai wane gudunmawa ka bayar gaba ɗaya a ciki?
Ni gudunmawar da na
Kowanne a cikinsu.
Asali gudunmawar da na bayar, Salim in ya zo ya ce min ga yacce za a yi, ga yacce za a yi, sai in ce mai to.
Ba kai mana bayani ga yace za a dinga mana bayanin ya ce maka.
In ya ce min kamar za a ɗau mashin a guri kaza, me da me ya kamata a yi, sai in ce to ga guri kaza in zai yi to. Amma ni ba a taɓa zuwa lokacin da aka zo ɗaukan mashin ɗin. To ƙanwata daman bata da lafiya, sai babanmu ta bani jiran gida, ta tafi ta faɗa malamin su, sai suka je suka ɗau mashin a unguwar mai lafiya. Ni kuma a lokacin ban je ba, sai suka je har suka siyar, duk ban samu zuwa gurin siyarwar ba.
Nawa aka baka a kuɗin?
80,000.
Kai kuma baka samu zuwa ba?
Eh.
To, daga nan na biyun fa?
Na biyun ma 80,000 suka.
Eh, ba mu labarin yadda aka gudanar da na biyun, komai da komai.
Eh, ai na biyun na baka labari.
To, na farkon?
Na farko ban san sanda suka je suka ɗauka ba, amma an bani 80,000 shi ma da aka je aka sai da shi.
Ai gudunmawa, ai ya ba da labarin yadda kake gane musu hanya da sauransu. Abin da nake so mu ji kenan ai.
Eh, ai da yake in za a ɗauka, gaskiya tunda suke ɗauka ba su taɓa ɗauka ina gurin ba.
Eh, ba mu labari, kai me kake kalle musu, komai da komai zaka faɗa ai.
Ni gaskiya sanda dai aka zo za a ɗauka, an so a lokacin da yake na je ɗaurin aure, sun so in gane musu hanya, amma ban samu damar zuwa ba balle in gane musu hanya.
Ka ce nawa nawa aka baka gaba ɗaya?
80,000 80.
Me kai da kuɗin?
Gaskiya dai 80 ɗin da suka bani na ɗan sai kayan sallah, ban ma kai su ɗinki ba, sai waya da na ɗan siya.
To kai ya aka yi, ka ce baka je da kai ba, amma ya aka yi kuma ake baka kuɗi?
A wallahi kawai da ya bani ne dai, amma bana ce dai ga abin da ya sa ya bani ba.
To ai shi ya faɗi cewa kai kake tare masa hanya ko? Ina jin ka.
Eh to, amma shi ai gashi nan a
A ga kanan kai, ai shi ma mun tambaye shi, ga kanan kai, kai ga ya mana abin da kake har kuɗi 80,000 80 sau biyu ya zo hannunka.
Ni location, in sun ba da location sai in ce yayi ko bai ba, in bai ba sai a canza wani.
Ok, kamar dai kai kake ba su irin bayanai na location da sauransu.
Eh.
Sai me kuma?
Shi kenan iya abin da kawai nake yi.
Haka kake cin 80,000 duk kowanne aika aika?
Eh, tsautsayi ne ma ya sa na ci 80,000 ɗin.
Dubu nawa ka ci gaba ɗaya kenan?
Duka dai 160,000 duka, 80 80 biyan.
Me sana'ar ka kai?
Ina yin aski.
Na'am. Nawa kake samu a askin?
Gaskiya ina samun irin 1,000 wani zubin. Wani zubin in ba wuta kuma ba na samu gaskiya.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Salim Zakara Adamu.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A 'Yan Kusa.
Ka ji abin da waɗannan mutane guda biyu suka faɗa?
Eh, duk abin da suka faɗa gaskiya ne.
To ai ba mu labarin me aka yi musu, a fara da na biyun wanda aka ka kira shi a waya, ba mu labari ya aka yi.
Na biyu mun kira shi mun ce zo zai ɗauki kayan lefe. Da muka ba shi lokaci sai ya ce in Allah yadda zai zo. To already mun shirya inda za a je za a ɗauki kayan. To kuma bayan ya tafi, sun tafi su su biyu, to sai yaron muka ce mai in ya je sai ya fito. Yana shi kuma yana bin yaron kawai sai Yusuf ya ɗauke mashin sai ya tafi da shi can unguwarsu aka gyaggyara mashin.
Nawa kuka sayar da mashin?
An siyarwa da Umar shi 2,500,000.
Waye yanka da mukullin?
Safiyani ne.
Yana ina?
Gashi can a bayana.
Wa aka sayarwa da mashin?
Umar ne.
Yana ina?
Gashi can a bayana.
An kamo shi ko?
An kamo shi.
To ba mu labari shi kuma ɗaya babur ɗin da aka sata a gidan wancan mutumin. Yi wace dabara kuka buɗe gidan kuka shiga kuka ɗauko mashin nan?
Yawwa, shi mashin na farko yanda aka yi aka ɗauke shi, bayan Mansur ya samo mukulli, an yanka mukulli. To shi kenan sai Usama sai ya ba wa Yusuf gurin kwana. Dama an shirya da Usama ga yanda za a yi.
Shi daga wace unguwar ya zo nan ɗin?
Daga Na'iba 'yan katako ya to nan 'Yan Kusa.
Me dalilin zuwan nasa?
Dalili za a ɗauki mashin.
A ɗauka ko a sata?
Za a saci mashin, an shirya da Usama.
Ina jin ka.
Yawwa, sai Yusuf ya to ƙarfe 6 na safe. Usama ya nuna mai guri sai ya zuge gate ya ɗauki mashin sai ya tafi. Bayan ya tafi da mashin sai Usama ya zo ya gaya min. To shine fa bayan an ɗan kwana biyu muka bi mashin ɗin.
To aka faffarke mashin, aka canja mai rufi da tamfol da sauran abubuwa, aka sai da mashin.
Nawa aka sai da shi?
An saida shi 2,700,000.
To da wancan mashin da wannan, kai nawa aka baka?
Yawwa, wancan an bani 300,000 300. So
Gaba ɗaya? Me kai da kuɗin?
Waya din na siya.
To ya ina wayoyin suke?
Waya ta farko na dawo daga kasuwa, to da 'yan kwanan kasuwa sun tare hanya, a nan aka karɓi wayata. Waya ta biyu kuma na shiga ban ɗaki, kafin in fito an ɗauke ta.
To sai kuma me aka siya da waɗannan kuɗaɗen?
Yawwa, mu dai team ɗinmu, bayan akwai wanda aka ɗan babba 80,000 80,000, an siyi doki.
Me za a da dokin?
Doki mun siye shi ne domin mu dinga hawa.
Nawa kuka sai dokin?
An siyi doki 700,000 ne ko da 80, to amma Allah adade da 800,000 aka siyi doki.
Me za a yi da dokin?
Za mu dinga hawa ne dukanmu 'yan team ɗinmu wanda aka yi abin da su.
A ina aka ajiye dokin?
An ajiye shi a Fanshekara, kuma a halin yanzu an kawo shi rundunar 'yan sanda.
Shi ma an kamo shi?
Shi ma an kawo doki.
To kai su waye suka koya ma wannan harka ta sata?
Wanda suka koya mun akwai Usama, akwai Mansur, akwai Safiyanu, sai kuma shi Umar, sai kuma Yusuf shi da yake towa da mashin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Me sunanka?
Ayuba Muhammad.
A wace unguwa kake da zama?
Fanshekara, Sabuwar Abuja.
To ga ka dai a wurin 'yan sanda a sukwane, me ya faru da kai ne?
Ok, to ina zaune ranar Juma'a 23 ga watan Januwari, sai ga kira da yamma, ya ce mun sunansa Abubakar, ya karɓi namba ta ce a Sabuwar Abuja, wato unguwanmu kenan. Don Allah yana so gobe idan zan fita aiki in zo zan ɗauka, akwai kayan lefen da zan ɗauka masa a unguwar Mai Lafiya.
Aikin me kenan?
Aikin ɗan sau kenan.
To ina jin ka.
Sai na ce mai to ba matsala, ba damuwa. Wani lokaci kenan? Sai ce zai kira ni sanar da lokacin da zan zo. Sai zuwa ƙarfe 9 na dare sai ga kiransa nan, ya ce mun zuwa ƙarfe 2 ko 3 na rana, wato ran Asabar kenan, 24 ga wata, zan zo in ɗauka mai kayan. Na ce to shikenan, ba damuwa. Da Allah ya kai mu ranar Asabar, tun 11 ya kira ni tunatar da ni cewa kada in manta. Na ce ba matsala, zan zo in Allah ya yarda. Sai na dawo gida da misalin ƙarfe 2 daidai na rana, sai ga kiransa. Na ce mai ya haƙuri, zan shiga gida in sallah ne, zan fito, shi da a unguwar mu ce, zan zo in ɗaukan masa, kai ya damu. Shikenan. Bayan na zo ya ce min zan zo U-turn ɗin Fanshekara, zai haɗa ni da yaro, shi baya gida, zai haɗa ni da ƙaninsa, zai kai ni gidan in ɗaukan masa kaya. Na ce to ba damuwa. Na zo U-turn na faka, na kira layinsa bai shiga ba, sai ga kiransa ya biyo ni. Yake ce min na zo, na ce eh, ga ni a U-turn ina jiransa. Eh to ga yaro nan da waya zai zo zai kai ni gidan da zan ɗauki kayan. Eh to ba matsala. Sai yaron ya zo ya ce min ni ne? Eh, na ce ni ne zan ɗauka. Sai ya shiga da ni lungun Mai Lafiya. Yaron ya mashin ina muka shiga lungun Mai Lafiya muka faka. Na ce to yaro, je ka ɗauko kaya da matan da za ta bi tare da su. Sai ya tafi, sai ya dawo. Ya ce min ai kayan suna da yawa, kuma shi ba zai kama kayan shi kaɗai ba, kuma mashin ba zai karasa ƙofar gidan ba, don haka dalan ya haƙuri zo in taya shi kama kayan mu zo mu saka a mashin ɗina. Shikenan, ba damuwa. Sai na juya mashin ɗina ya kalli hanyar waje, sai na zara mukulli na to na biyo yaro mu je gidan. Muna zuwa ga gida a buɗe, yaro ya shiga gidan. Ya da ƙofofi guda biyu, ɗayan ma sakata ne da shi. Yana shiga ya buɗe sakatan ɗaya ƙofar cikin gidan ya shiga. Da gani na shiga, yaro ya shiga cikin gida, sai na juyo na ɗaya na kalli waje. Ina jiran ya fito ya ga me za a yi, shigo ne ko kan shigo ya min izini kenan. Sai yaro ya fito ya ce min ai matar, ya ce bari ya je kirawo matan a makota. Sai ya fita ya kwana. Sai mai gida ya biyo bayan shi ya ce min yaro ya shigo gidan nan yanzu. Na ce mai tare muke za mu ɗauki kayan lefe. Ce gaskiya ba yaron nan ba wani kayan lefen da ɗauka gidan, yaron nan barawo ne. Sai kawai na juyo na to na ce to mashin ɗina aka so ɗauka kenan. Na ce bari in zo gurin mashin ɗina, zuwa na kenan ba mashin ba yaro, sun gudu.
To yanzu ina mashin yake?
Yanzu cikin bincike Allah ya sa an samu mashin a gurin su.
Ya ka ji da kaga mashin ɗinka ya dawo?
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai.
Nawa aka sai wannan baburin a dai sau?
Ni na saye shi 3,500,000 wata 4 baya kenan.
To yanzu me zaka kiyaye nan gaba?
To abubuwan da yawa zan kiyaye insha Allah dai, za kuma za ci gaba kula sosai.
Anya kana addu'a kuwa?
A addu'a ne ma fito ni mashin ɗin insha Allah.
Bayan sanda, to shikenan, masha Allah. A yan sanda fa sun burge ka aikin da suka yi ko ƙwaya?
Gaskiya sun yi ƙoƙari sosai, alhamdulillah, sun yi ƙoƙari sosai, na yaba.
To kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, me ya kawo ka?
To assalamu alaikum. Ni sunana Abdullahi Adamu, wanda aka fi sani da Lura.
Lura.
Lura, eh.
Kula kenan.
Kula.
Kana da kula?
Ina da kula. So babur ne nawa a je sau kenan, na ajiye shi a gida. Ya kwana lafiya lafiya, da safe ina zuwa za a ɗauka, ba babur.
To wannan lokacin ba lura kenan ko yaya abin yake?
An kula kawai da Allah ne sako da kaddara.
To ya akai?
Eh to, wajen wata 5 kenan ina ta bibiyan baburin, kuma sai Allah ya kawo wannan kes ɗin wannan baburin da wannan ya gama bayani, sai hukumar 'yan sanda ta kira ni in zo state CID, an ce an ɗauke min a sau. Na ce ƙwarai kuwa. Ina zuwa aka ce min to an ga baburi na. Na ce to alhamdulillah.
Ya kaji a ranka da abu da ya daɗe haka? Ka san zan ce duk lura ka gashi ma sunan ka lura, amma an yi maka gaba da dukiyarka, kuma yanzu gashi ka ta dawo. Ya kaji a ranka da kaji an ce ka zo?
Gaskiya ranka dai na jaɗi sosai, kuma na yi godiya sosai.
Anya ba addu'a ka yi da yawa ba kuwa?
Abin yi addu'a sosai wallahi Allah bai.
To yanzu me za a kiyaye nan gaba, lura?
Allah da za mu kiyaye. Ina kuma 'yan sanda addu'a, Allah ya ƙara girma, Allah ya sa su fa haka.
Ka gamsu da yadda aka gudanar da aikin da yadda aka samu babur ɗinka? Kawai kana can kana bacci ba lura?
A'a yalla bai, ba bacci nake ba, na ga maka sai da safe. Sai da safe aka Ai gida ne, gida ne, gidan ƙanina.
Ba ku da mai gadi a wurin ne? A cikin gida?
Komai aka turo baburan da aka ɗauke shi da safe.
Gate ɗin ba a rufewa ne?
Ana rufe gate ɗin idan safe yayi, na da sallah asuba nake budewa kafin je in shirya yanzu in ɗauki baburin.
Ana rufe, ana rufewa ko ana sa sakata?
Ana rufewa gate da a rufe, a sa komai a rufe.
An sa da makulli?
An sa dan makulli.
Ya aka yi suka cire?
Sai da suka bari na buɗe na shiga gida kafin na fito.
Ka ji ai an koma ba da lura kenan, ka je ka buɗe gida. To nan ga me zaka kula, musamman a daidai yadda kaga an saci wannan babur ɗin nan?
Ai yalla bai, yanzu ni na kiyaye.
Allah.
Allah, ko kaza ta yanzu ba zan bari.
Taka da suna za ta ƙara akan dada kenan.
Wallahi ai dama.
Me kake sa ya musu gasu?
To Allah bai, ni dai wannan ni dai na bawa Allah gaskiya.
To ai mu za mu kai su kotu, tunda kaga ba kai kaɗai ba ne, kuma akwai hakkin mutane, za a kai su kotu.
Ni dai gaskiya tunda baburi na ya fito na bawa Allah, kuma gwamnati ta musu hukuncin daidai da abin da suka yi.
Masha Allah.